Madalla, yanzu kuma ga Mujtaba Adam ya shigo tare da labaran duniya da dumi su.
Labarun duniya da farko ga kanunsu. Shugaban ƙasar Iran ya ce makiya sun gajiya wajen mayar da Iran ɗin saniyar ware. A ƙasar Habasha aƙalla mutane 180 ne suka mutu a yankin Amhara inda aka yi rikice-rikice tun daga watan Yuli. Majalisar Ɗinkin Duniya tana fuskantar matsalolin janye sojojinta daga ƙasar Mali bayan juyin mulkin ƙasar Nijar. Yanzu sai a gyara zama domin a ji cikakkun labarun. Shugaba Ra'isi na Jamhuriyar Musulunci ta Iran ya ce makiya sun gajiya wajen mayar da ƙasar saniyar ware. Shugaban ƙasar Iran ɗin, wanda ya gabatar da taron manema labaru a yau Talata, ya ce ƙoƙarin da makiya suka yi na killace Iran da mayar da ita saniyar ware bayan tashe-tashen hankulan da aka samu a shekarar da ta gabata ya ci tura. Yanzu kuma dawowa suka yi domin a zauna kan teburin tattaunawa. A yayin taron manema labaru da shugaban ƙasar ta Iran ya gabatar a yau Talata, ya yi ishara da cigaban da gwamnatinsa take samu a cikin shekaru 2 na hawanta kan karagar mulki. Shugaban ƙasar ta Iran ya ce gwamnatinsa ta fara aiki ne dai a lokaci mai tsanani na cutar corona, sannan kuma da hauhawar farashin kayan masarufi. Sai dai shugaban ƙasar ya ambaci yadda aka samu nasara wajen rage haihuwar farashin kayan masarufi da kuma ƙara yawan kayan da ƙasar take kerawa. Hakanan kuma ya ambata yadda aka sami karuwar harkokin kasuwanci a tsakanin Iran da makwabtanta da kaso 14 cikin 100. Shugaban ƙasar ta Iran ya kuma ambaci nasarar da Iran ɗin ta samu ta hanyar shigar da ƙungiyoyin BRICS da kuma Shanghai. Ta hanyar shiga ƙungiyoyin BRICS da kuma Shanghai. An bayyana ziyarar 40 ta Imam Hussein alaihi salam a matsayin wata babbar dama da ni'ima ta yi wa al'umma hidima. Mataimakin shugaban ƙasar ta Iran na farko Muhammad Makhbari, wanda ya gana da masu yi wa masu ziyara ta tattaki zuwa ƙasar Iraki, ya yi jinjina musu saboda ƙoƙarin da suke yi. Makhbari ya ƙara da cewa gwamnatin Iran da ta halin yanzu, wato ta 13, tana nata ƙoƙarin na ganin an rage tsadar tafiyar masu ziyara 40 ɗin, hakanan kuma tabbatar da tsaro akan hanyar tafiyarsu. Har ila yau mataimakin shugaban ƙasar ta Iran ya kuma ce abu ne mai muhimmanci a ƙara cusawa matasa da samari wannan al'ada ta ziyara 40 da ƙarfafa ruhin jihadi da yi wa al'umma hidima. Da akwai miliyoyin mutanen Iran da suke yin tattaki zuwa ƙasar Iraki domin ziyarar 40 ta Imam Hussein alaihi salam. Ƙasar Mali ana fuskantar wato wahalhalu na fitar da sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya. Ɓangare na biyu na janyewar sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya ɗin zaman lafiya zai zama yana tattare da wato ƙalubale mai girma bisa dogaro da lokaci na jadawalin ficewa da gwamnatin ƙasar ta bawa wannan runduna. Rundunar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta zaman lafiya wadda ake kira da MINUSMA ta kasance dai a wannan ƙasa na tsawon lokaci, kuma an ba ta wa'adin nan da 31 ga watan Disamba da ta fice daga ƙasar Mali. Da akwai sojoji 13,000 wanda aikinsu shine tabbatar da zaman lafiya da kuma tattara bayanai na sirri dangane da ayyukan masu ɗauke da makamai. Sai dai Mali ta ce dole ne su fice daga wannan ƙasa bayan da Malin ta kori sojojin Faransa a shekara ta 2022. Akalla mutane 183 ne aka tabbatar da sun rasa rayukansu Ta rikicin da ya barke a watan Yuli a yankin Amhara. Rahotanni da suke fitowa daga ƙasar ta hanyar Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce akalla mutane 183 ne aka kashe tun bayan da rikici ya barke a yankin Amhara, wanda rikicin ya ɗauki makonni ana yi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta hanyar bakin kakakinta na kare haƙƙin bil'adama ta nuna damuwa akan haƙƙin bil'adama a wannan ƙasa tun bayan da aka kafa dokar ta ɓaci a farkon watan Agusta, kamar yadda rahoton ya bayyana. A yankin Amhara dai an samu rikici wanda wato ya samo asali daga faɗa tsakanin rundunar da ke yankin da kuma sojojin gwamnati, wanda ya ci rayukan mutane da dama.